Kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin wasu lokuta domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu zai duba kan yadda ayyukan gwamnati a Najeriya ke karo da yanayin tattalin arzikin ƙasar. Kasancewar akwai batu na yawan adadin mutanen da suka halarci taron da aka gudanar na summit, wato COP28 summit a ƙasar Dubai. Ya ja hankali inda tawagar 'yan Najeriya sun kasance suna da yawa, wanda su ne na uku a yawa a duniya, duk da halin matsin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar nan. Har ila yau akwai batu na wato malaman jami'a, wato ƙungiyar nan na ASUU da ke nuna cewa akwai fa ƙarancin malamai a jami'o'in Najeriya, kasancewa wasu dalilai masu girma sun sa malaman da dama sukan bar ƙasar domin zuwa wasu ƙasashe inda suke tunanin a nan ne za su sami albashi masu gwaɓi wanda zai ɗauke musu wato buƙatunsu na rayuwa. In lokaci ya ba mu dama za mu sake duba kan wato kasafin kuɗi na bana wanda ya samu duba ko kuma nazari na biyu a makon da ya gabata a wato filin majalisar dokokin ƙasar nan. Yau shirin namu ya samu bakuncin masani akan tattalin arziki da ci gaban ƙasa, wato Malam Bello Usman, Malam Ismail Bello Usman, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, malami kuma a jami'ar jihar Bauchi. Malam Ismail, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin na Mahangar Unity.
Masu kallo da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Ismail, ka ji dai batun da za mu duba yau, za mu tattauna ne kan ayyukan gwamnatin Najeriya inda suke karo da kuma tattalin arzikin ƙasar.
Gaskiya.
Al'umma na ta kukan cewa ana cewa wato babu kuɗi, babu kuɗi a ƙasa. Sannan kuma idan muka yi duba da abubuwan da suke faruwa a ƙasar, sai mutane na ganin cewa akwai karo. Da farko za mu fara da batun shi wannan taro da aka je aka gudanar a ƙasar Dubai, wanda a jiya shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya da Najeriya. Duk da dai taron an yi hasashen taron zai kai har ranar 12 ga watan nan na Disamba. Hankalin mutane ya karkata kan adadin mutanen da suka je wannan taro. Inda sama da mutum 1,000 tawaga daga Najeriya sun halarci wannan taron duk da halin da ake ciki a ƙasar. Ya kake ganin wannan batu?
To, in dai kamar matsayin da tattalin arzikin ƙasarmu yake yanzu a Najeriya. Da farko dai wancan taron mai muhimmanci ne saboda ƙasashen da suke wannan gurin. Saboda maudu'in da za a tattauna a gurin na yanayin muhalli da makamantansu. Da abubuwan da za a tattauna a gurin masu amfani ne wanda wasu ƙasashen duniya za su halarci gurin a tattauna damuwoyi na ƙasa da ƙasa, kuma a san wane dabara za a ɗauko, musamman ma irin ƙasashenmu da suke tasowa na Afirka, musamman ƙasashe wanda ɗimbin al'umma yana ƙaruwa, musamman ƙasashe kaman kinga kaman India da su China. Mu yanzu muna tafiya a sahunsu ne ta ɓangaren ƙaruwan al'umma. Kuma in kika lura da yanayi yadda ya canza, muna samun wato masifu, wato natural disaster, saboda rashin fahimta.
Wato Ibtila'i.
Ibtila'o'i da suke faruwa saboda yadda ba ma iya fahimtar yadda wato muke zamantakewar mu ta da wato yanayi, environment ɗin da muke ciki, ya zama cewa mun kula da su. Akwai abubuwan da muka wadatu da su ba mu san amfanin su ba, ba mu san yadda ake managing su ba, daga ruwa zuwa filaye, itatuwa, duk abin da Allah ya ba mu, Duwatsu da makamantansu, in tsauni ne, to ko menene akwai yadda ake yin bincike mai zurfi a gane wato muhimmancinsa ga ɗan adam.
Dutsuna.
Kuma in kuna da shi, in kuna zuwa gurare, wato za a iya fahimtar da ku, wato ana ƙara ma juna sani. Amma duk da haka, tunda Najeriya muna cikin digital economy kuma information technology yana nan, in muna amfani da iliminmu, in muka lura da matsin da muka shiga na tattalin arziki, a ce an cika sama da jirage uku na mutane kawai wanda suke wai wato waɗanda za su je su ziyarci wannan ne, kuma ga mai girma shugaban ƙasa da mai dafa masa abinci da makamantansu duka full entourage, da wanda in kika kalla yake kasa gane me ya kai su, da irin yanayin wato taron wanda aka faɗi wasu ƙasashe da dama sun tuttura delegates, wanda in aka kalli kuɗin da suke kashewa a ƙasashensu ba za a kwatanta su kusa kusa ma da 'yan Najeriya ba. To kin ga ina nuna miki cewa yadda muke kashe kuɗi a Najeriya har mu yadda ba mu yadda muna cikin matsalar tattalin arzikin ƙasa ba. Kuma wannan yakan zama cewa kaman wato ɓarnata kuɗi ne.
Domin a wannan mutum ɗaya zai iya delegating ɗin mutane. Za a iya tura shi duk abin da za a yi shi yau ana Zoom, ana Twitter, ana wasu abubuwa. Za a iya yin abu online, ba abin da ba a yi yanzu. Idan har mun yarda da cewa shiga da fita, ki tuna fa duk wanda zai bar Najeriya in za a ba shi estacode allowance da dala za a ƙirga kuɗin nan. In kika buga mutum, wato mutum 1,000, kika buga abin da za su kashe da cinikin da za su yi. Idan aka mai da su naira ba ƙananan biliyoyin nairori ba ne. Kuma duk wannan kuɗaɗen za a je a kashe su ne a je ka dawo a kashe kuɗi zuwa ba makaranta ba ce, taro ne na fahimtar juna. In ma muka je a gurin ba wata fasaha muka kai musu ba, mu za mu koyo ne. To za in ba ilimin muka samu ba, don kai mu je mu ji mu dawo ya zama kai mu dubu da ɗori. Duk na zan akwai wakilan cibiyoyi da dama da makamantansu. A yawan Najeriya aka ce miki fiye da mutum dubu da wani abu sun je wani taro. Ai wannan taron ai taro ne wanda shi wato kuɗin shiga ne na ƙasar da aka mata taron. Tun da yanzu ko wato muhadarorin ilimi akan yi su akan online, akan yi digiri ma online.
Sosai ma.
To me zai sa waɗannan abubuwan ba za a takaita shi ba? Saboda physical movement, motsin da za a yi na mutane, ban fa da kariya jirgin saman da zai ɗauke mu a ce riba ta yi. Ƙasashen waje za su ɗauki kwangilolin abin da za su ci, abin da za su sha. Wani kawai buɗe ido ne aka ce miki buɗe ido shine kawai ka je ka ga guri ka dawo kana lissafin sa a ciki. Kuma taron da zai kwana uku huɗu in aka ce mutum 1,000 ne sai dai su je saurare. Saboda haka gaskiya ya kamata a gwamnatin Najeriya da 'yan majalisunmu da ministocinmu mu dinga duba haƙiƙanin abin da ke faruwa cikin ƙasa, kuma mu dinga lura da yadda gwamnati ke kashe kuɗinta, a dinga ba ma shugabanni shawarwari wanda za su taimaka ma tattalin arzikin ƙasar nan.
To Malam Ismail, ita fadar gwamnati ta fito ta nuna cewa ba duka wayannan al'umma ba ne gwamnati ta tura.
Na'am.
Wasu zuwan kansu ne, wasu ma dai abin da ya kai su daban. Me za ka iya cewa game da su wannan batu da ta fitar wanda al'umma gani suke duka wayannan tawaga ne na gwamnati?
Ai dukansu tun da taro ne, taron kuma in na gwamnati ne dukansu a gwamnatin suka je. Ai kamar misali ne, idan yau aka ce ranar zaɓe ne, ko ka je zaɓe ko kada ka je ranar zaɓen ne. Haka ne? Haka yau aka ce jarraba za mu yi a university muka sa rana, in baka zo ba za ka zo ka ce mana wai a hanya ne ra'ayinka ba ne. Shi ma wannan taron da inda aka sa shi da ran da za a sa shi da cewa wane ne zai buɗe, ai kamar gayyata ne, kamar ɗaurin aure ne. So duk wanda kika ga ya je yana da abin da ya haɗa shi da tafiyar.
Na'am.
Sai dai ya zama a ce wasu cibiyoyi ne wanda su ma ko lasisinsu ko wani sharuɗan da aka kafa musu, akwai wasu mu'amalolin da sun shafe su su biyu ɗin.
Daga gwamnati.
Saboda haka duk dai tsari na gwamnati, gwamnati za ta iya cewa to ku 'yan ƙasan nan da za ku zo za mu nemo muku abin da za ku zo sai ku zo ni daftarin ku ku lura da shi. Abin da ake buƙata shine ya zama cewa ba a ba ma gwamnati pressure nauyi na ɗauka mutane fiye da jirgi a je a dinga kashe kuɗi. Kuma taron ma kwana nawa ne duka? Ko makaranta ce aka ce kwanakinta kenan, kin san daidai a je a yi musayar ra'ayi, amma ba wai a yi ko a koyi abin a fahimce shi ba. Sai dai wanda yake da ilimi ya zama kamar maudu'i ne na fefa za a tattauna ta ya je ya ba da nashi gudunmawa ya dawo.
Na'am, Malam Ismail, kai batun kamar a yi amfani da Zoom. Wato in na fahimce ka kana nufin kamar gwamnati ta tanadar da wani guri wanda wayanda za su je gurin a rage adadin su, ko da wasu ne su isa can, wasu kuma suna zaune daga nan, ya zama su ma kamar suna tare da wannan taron amma kuma suna zaune a nan cikin gida Najeriya.
Eh,
Ta iya yiwuwa ko daga jihohi a yi ko daga su babban birnin tarayya a haɗa can a yi.
eh, daga jihohi. Yeah. Na'am.
An rage batun wato kamar guraren kwanannakin su, kuɗaɗen jirage da sauransu da za a yi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Saboda wasu na ganin batun sauyin yanayi wani batu ne da ya ja hankalin duniya baki ɗaya.
Mm, mm.
To za a yi wannan babban taro na sauyin yanayi na duniya, za ka ga muna da jihohi 32, kowace jiha akwai a 36 ga babban birnin tarayya.
Shida.
Jihohi 36 nan kowa suna da watakila wakilansu da za su je musu da na gwamnatin tarayya da sauransu, agency agency daban-daban, kowa suna da wanda za su tura. To wasu na ganin wannan ne ya janyo adadin mutanen suka haɗu suka taru suka yi yawa. Amma bayanin ka ya nuna kamar za a iya bin wata hanyar Duk wa'innan za su kasance a cikin taron ba tare da an je ba.
Ai kamar da kika sani, wato ƙasar Najeriya idan aka kwatanta da su China da su India ko kuma a ce Rasha, akwai ƙasashen da suka yi Najeriya su kusan biyar, ko ƙasar Nijar ta fi mu yawa. Amma ai faɗin ƙasan ai yanayi ne.
Faɗin ƙasa, amma ba yawan al'umma ba.
Yanayin da zai bambanta idan kina daga wani guri zuwa wani guri, agogonki za ki samu bambancin daga gabar zuwa yamma, akwai bambancin awa 2 a cikin ƙasa ɗaya.
Na'am.
Najeriya ko bai tsammani daga cikin fadar gwamnatin Borno zuwa cikin Lagos, bai yi tsammani za a samu bambancin minti 30 da faɗuwar rana ba. To kin ga ko duka yanayi, duka climate zones da muke da su a nan, gwamnatin Najeriya tana sane da su. Ai duka idan aka yi wakili ne mai ilimi ne guda ɗaya zai iya tattaro wa'innan bayanan, ko babu yadda za a in za a tattaro na duniya gaba ɗaya, ƙasashe fiye da 200 misali, da continents kamar guda biyar ko shida masu faɗi, Afirka kawai ta kai ƙasa biyar. Ai duka wakilan na ma ba su da inda za su yi magana. In kika ce kowa zai wakila, ai za su yi shekara suna magana. Abin da ake nuna miki cewa dunkulallen magana ake kaiwa. Najeriya za a iya kasa ta zuwa wanda suka san ilimin geography za su iya cewa akwai savannah, akwai evergreen forest zuwa sun san menene matsalolinsu, flooding ne, a'a desert ne, a sala, duka abubuwan. Abin da ake so da ya gane mu irin Sahel da Guinea savannah da makamantansu, irin wannan yanayin me ya sha bamban da na Niger, me ya bambanta da na Chadi? Ai dunkulallen bayanai ne. Amma in aka ce kowace karamar hukuma za a samu wakilai na yanayi, jihohi, cibiyoyin yanayi, cibiyoyin ruwa, cibiyoyin itatuwa, foresters, a abun nan, ai akwai damu, ai ba zai yi ba taro.
A'a Malam Ismail, ba wai su je su yi bayani ba, ma'ana su amfana, tunda ka ce taro ne na ƙarawa juna sani.
Eh,
Ma'ana ai wasu sun je daman ba za su je su yi bayani ba ne a can.
eh, eh,
Za su je su halarci taron ne, su ga menene na ci gaba. Sai kuma wataƙila kamar hanyoyin haɗa alaƙa, kamar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, taron ya zama mishi damar da ya samu gana da shi shugaban Prime Minister Ingila da shugaban ƙasar ita kanta UAE ɗin, United Arab Emirates da sauransu, domin haɗa alaƙa dangantakar da ake kiran da ta bilateral da kuma wajen haɗa dangantaka ta kasuwanci.
Arab Emirates, eh, eh.
Tunda ƙasashe da dama sun je, to wannan wata ƙofa ce da za ta sa ƙasar Najeriya ta haɗu da wasu ƙasashe a samu alaƙa mai ƙarfi, a gina wani harkar kasuwanci ko harkar wani abu na ci gaban ƙasa.
Ai kin san akwai babban alaƙa tsakanin Najeriya da United Arab Emirates.
Na'am.
Ko jiragen su ga kin san 'yan Najeriya suna zuwa, har ma dangantakan kwanaki aka samu matsala. Abin da yake na muhimmi shine foundation. Ai zuwa shugaban ƙasa da muƙarraban shugaban ƙasa da ganawa da irin wannan ba shine matsalar da ake tattauna kai ba, yawan mutane. Wayannan gurare fa da ake faɗa fa akwai kawai gayyar soɗi ne. In an ce shugaban ƙasa zai tattauna da shugaban ƙasa, ko a Najeriya ne, 'yan majalisu ba kowa zai iya ganin shugaban ƙasa iya tattauna da shi ba. Ministoci ne kawai da wanda za su iya ganawa da shugaban ƙasa in ya ga dama zai gana da su. Amma ba ce ƙananan hukumomin shugabannin ƙananan da wasu kowane agencies za su zo ba, don za su exhausting tunanin ma shugaban ƙasa. Kuma dole ya zama harka ce ta gwamnati, saboda shugaban ƙasa uban ƙasa ne, harka ce ta gwamnati, ana duba yadda policy ne zai tafi. So waɗanda suka shafi wannan dole amfani da shawarwari dole ne. Amma zaman yawan mutanen, shugaban ƙasa fi ƙarfin kowa ya kawo masa, sai dai a tattara bayanai dunƙulallu, a summarizing, a kawo masa. Babban mai ba da shawara masani akan abin shine zai ba ma shugaban ƙasa bayani, shi kuma ya ɗauki ra'ayi a cikin shawarwarin da zai aiki da su. Amma alaƙa da muke da shi da su United Arab Emirates, idan duk mun fita mutum 1000, meye ne za mu je mu yi a gurin? Shin yanayin nan da za su zo me za su ba mu idan muka gama kashe kuɗinmu? Kin ga nan dai Najeriya talauci na ƙaruwa. Gawayi ana saran itace dazuzzukan mu suna so su ƙare. Ana sare itatuwa, saran ta wuce gona da iri. Guraren da da ake ganin gurare ne wato muhallinsu yana da dausayi, dabbobi za su iya zuwa su zauna. Yanzu gurin ya bushe. Babu dabbobin jeji na farauta, dabbobin gida ma ba su iya zama ba. Sannan guraren ba a iya zama saboda ba abin nan. In kin lura kwanaki can ƙasar Nijar a ƙasar Kamaru ta ba da sanarwa za ta buɗe dam wanda ake gudu wato flooding. Wanda in kika lura yanayinmu ne yasa Ba ma drainages ɗinmu inda ruwa ke gudana.
Wanda in ta buɗe aka ga jihohin Benue na haka kogi.
Muna shiga masifu, ana mutuwa, zai dinga tafiya a cikin ƙasar nan. Wato ƙananan rafuffuka sun cinye mutane. Kwanaki na ga statistics ya yawa su kwale-kwale. A yana nuna miki cewa wato yanayi a can ba a Najeriya ma a yanayinta ba ta hana wato dazuzzukan mu ba a kare su, ana ɓata su, yana canza yanayi. Na biyu, ana amfani da gawayi over wanda yake lalata wato yanayin iska da sauransu, yana kawo ɗumamar yanayi. Na uku, rafuffukan mu ana wato farauta da bata dace ba. Wasu gurare kuma akan sa abubuwa cikin rafuffuka wanda yake kawo, yake ɓata ruwa, yake ɓata kamar kika je
Na shara da yake toshe hanya ma saboda
toshewa da ma ruwan ciki ya zama danja matsala, wato haɗari ga rayuwar al'umma musamman
tunda musamman inda ake shuke-shuken lambu da sauransu.
a Niger Delta duka. To kin ga wayannan ne dai ba ma an je can ba. Ai workshop kawai ya kamata a dinga yi mana mu. Masu ilimin namu da wanda suka san kan yanayi, ɗumamar yanayi da sauransu, da masu NIMET da sauransu, su ya kamata su sanar da shi a local environment, su nemi information, su yi bincike mai ma'ana. Ba wai a ɗauki kawai abu daga ofis a tafi da shi ba. A zo kowane shekara a duba bambanci, a yi amfani da shi, a duba wasu cibiyoyin nazari da bincike, a yi aiki da su. Wannan dunkulallen ba ne zai wadatar. Amma ana so a ƙulla wato zumunci ne, to wannan ministries ne za su yi.
Alaƙa, eh.
Ba za su mai da shi wani irin taro wanda a lokacin taron na who is who ne, wanda ya isa ne zai je, sannan a kashe kuɗaɗe da suka wuce hankali.
Kuma kuɗaɗen ƙasa ba wai kuɗin aljihun mutum ba.
Kuma a'a, kuɗaɗen ƙasa ne. In ma gwamnati ta ce wancan sun yi haka ne, amma akwai abin da zai sa dole ne in ba su je ba, su ba su cika sharuɗan ayyukansu ba. Shi ne dawon nan. To in aka ce a ƙasan ma za a iya yin wani ta cibiya ta je a dunƙule mutum 100 in suka dawo ko za su iya wakiltar gwamnati, cibiyoyi da wasu iri, amma ce mutum 1000 da ɗori, da ɗori ya yi yawa.
Har da ɗori. To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin tattauna tamu yau a cikin shirin Mahangar Unity, inda yau shirin namu yana duba yadda ayyukan gwamnatin Najeriya ke karo da tattalin arzikin ƙasar. Kuma yau shirin namu ya sami baƙuncin Malam Ismail Bello Usman, malami a jami'ar jihar Bauchi, masanin wato masanin tattalin arziki da ci gaban ƙasa, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Ismail, kafin mu dawo batun wato jami'o'in Najeriya da yadda wato batutuwa ke karo.
Yeah.
Ka kawo batun cewa akwai matsin tattalin arziki a Najeriya wanda ko ba kowa ma wannan bayyanannen abu ne a ƙasa. Kwanakin baya bayan batun cire tallafin man fetur, gwamnati ta yi batun wato ba ma 'yan ƙasa wani ɗan tallafi na naira 25,000 na wata 3, wanda aka ce za a fara bayarwa daga watan Oktoba, Nuwamba da watan da muke ciki, watan 10 kenan, da watan 11 da watan 12, na tsawon wata 3, wanda in aka haɗa jimilla zai ba da 75,000. Ina wannan batu ya kwana? Domin al'umma da dama a ƙasa na kukan cewa su ba su ji cewa ko gwamnati ta fara ba mu wasu ba, sannan kuma ga irin waɗannan tarurruka na ba gaira ba dalili a tunanin wasu wanda aka ɗibi mutanen da ba gaira ba dalili aka tafi da su. Tunda batun taro ne mai kyau wanda daman ya kamata Najeriya tana ciki, amma batun wannan adadi na mutum 1,000 da ɗori shine ake ganin kamar yadda ka ba da misalin ko mutum 100 za su iya wakiltar ƙasarmu. To amma mutane sama da 1,000 sun je.
Yeah.
Sai mutane na ganin cewa ga wancan batu wanda gwamnati ta yi alkawarin a watan 10 za ta fara ba ma 'yan ƙasa, ina wannan batu ya kwana?
Eh to kin san a gwamnati ce ya kamata ma'aikatan gwamnati su yi bayani. Amma kamar kin sani lokacin da aka ce an cire subsidy, mu namu wato sharhi da muke yi shine ko da an ba ma ɗan Najeriya ba 25,000 biyar ba, a bashi 100,000 ɗari, ba shine 1,200,000 a shekara. Wato rauni da wahala da zai sha na wahalan ta wallahi gara a bar mishi tallafin a bashi yadda yake a da.
Ta fi ƙarfin wannan.
Saboda inflation ɗin Najeriya ya kai kashi ashirin da kusan bakwai, ko da yake a ƙudurin hauhawan farashi wanda suke aka kiyasta yanzu a budget ɗin da shi mai girma shugaban ƙasa yayi zai zama 21%.
Wato hauhawar farashi. Za mu zo mu tattauna batun budget.
Ai ya dace ne ya yi mutum nasaba da magana ne 21%. To ko a 21% aka ce hauhawan farashin kayayyaki, 25,000 ma idan da za a kashe shi, ya dawo darajar shi ya lalace. Bai fi abin da wato abin da za ki siya na 25,000 a cikin wata 3 zai rasa darajar shi da kusan wato Dubu kaman a ce sai an ƙara kaman 7,000 8,000 sai abin da ya kamata ya saya.
Wannan haka yake.
Wato wannan hauhawan farashin kayan, inflation rate ɗin, yana nuna miki duk naira 1,000 tana asara a shekara na kusan naira 270. Kin ga kusan rubu'in kuɗin. In kin kasa 25,000 kashi huɗu, 5,000 zai fita. Ma'ana in za ki yi ƙarin 5,000 shine zai baki darajar kuɗin. To ai yanzu ana nema ne a yi maganin matsalan tattalin arzikin, ba wai a yadda cewa mutumin na wahala a ci gaba da ɗiba kuɗin gwamnati ana bashi ba. Saboda gwamnati ma bashin da ke kanta ya mata yawa. Kashe kashen kuɗin ya yi yawa. Kuma ta dogara ne akan haraji. Haraji kuma ɗan ƙasa mai kuɗi shi ake masa haraji.
Ba a ma wanda bai da shi.
Wanda bai da abin yi, da yaro da jinjiri da mara lafiya da wanda yake fursuna.
In ka mai ma in ka sa shi ma me za ka samu?
Yaushe za ka sace za ka bashi? Babu abin da za samu. To wanda ya yi kuma shi kana masa haraji, ƙara masa gallaza masa kake. Domin in kamfani ne ribar ta ne ake ɗibawa a baka, a ba gwamnati. Kuma kayan ta ƙara tsada yake yi. To ina amfanin a karɓa ta a bayar tana karɓa ta can? Wannan abin yana dawo da ci gaban ƙasa, wato yana dawo da shi baya.
Baya.
Saboda haka growth rate kenan muke nufi zai hana tattalin arziki ci gaba da sauri. Da in yana 3% ne zai dawo 2 point something percent.
Wato idan aka takura ma masu shi ɗin aka karɓa domin a zo a raba ma wasu, to ba a ci gaba ba.
Eh, eh, ba ci gaba ba. Ai an ƙara ya zama kawai siyasa. Ya zama ke ce na abin da za ki siyo, na ce ma mai sayarwan biredi ne za ki siya naira 500. Kamfanin na tilasta musu suka ba cire ɗari naira 100 a matsayin haraji. Sai aka mai da biredi naira 100. Sai na ɗauki naira 2,000 sai na baki. Sai kika koma kika sai biredin da za ki siya 500 naira biyar biyar, ɗari biyar biyar. Sai ya koma 2,400. A cikin abin da na baki 400 baya dawo. Wancan sun ƙwace kuɗin. Kuma ana son stability ne. Abu ya zama mai zuba jari yana iya ƙiyasta ribarsa, sai zama riban bata da tabbas. Kuma ki gane in kuɗi ya kai kuɗi sai an koma banki. Banki kuma gwamnati ta sa ƙa'idojin reserve ratio kuma tana saka musu kuma interest babban banki. Ita babban bankin a can bonds ɗinta, hannun jarinta take sayarwa tana ba ma gwamnati kuɗaɗen. Yanzu haka babban banki ta sa za ta tana nema wajen ko biliyan 360 ne wanda za ta saida ƙadarorinta ne, tunda hannun jari ne, lokacin da take so ta rage kuɗi na manyan na bankuna da ke da kuɗi sai ta sayar musu da hannun jarin da za su zuba riba.
Hannun jari.
Sai a ƙwace wannan a ba su da takardu. Yanzu kuɗin in za a bayar lokacin babban banki ne za ta saya wa'incan ta ba su kuɗi. Yanzu kuma babban banki ne ke neman naira. Ita kuma za ta sayar, kin gane ko, za ta sayar musu da takardu akan cewa nan gaba za a ba su kaza. Kin ga duka ya zama ruwa aka dogara a kan shi. Interest. Kuma a zahirin magana shi interest kamar kika sani addinin musulunci dama mai haramun ne.
Haramun ne.
A tsarin tattalin arzikin ƙasa idan interest ya yi yawa yana nuna cewa mai sai da kuɗi shi ke da riba har ya fi ma mai sai da kaya. Kuma nan giɓin dala da giɓin official rate yadda ake sai da bayan fage da kuma yadda babban banki suka ce official rate. Har yanzu bayan an haɗa unified exchange rate in aka ce 800 ne da uku dala da bayan fage kuma tana dubu da ɗori, bambancin 200 a kowanne, kuma aka ce naira 1,000 ne ya zama naira dala ƙwaya ɗaya.
In ka je bayan fage. Tak.
Ki auna lalacewan takardar naira. To interest rate za ta ci gaba da lalata naira ne.
To Malam Ismail, kwanaki ana cewa ita fa dalar nan gwamnati na cewa za a maida ita wato abin da ake kiran shi flat rate.
Eh,
Wato da kasuwar bayan fage da shi official rate ɗin sa.
eh,
Me ya janyo rashin yiwuwar wannan abin? Ya zama ko da za a samu bambancin kai ya zama na kamar bambancin da kake faɗa. Za mu ji a labarai ana cewa dala ta dawo naira 800.
eh.
Amma kuma bayan da za a yi mutum ya same ta a hannun shi a 800 ko kuma ya siya abin da aka siyo da dala ko da a naira 850 ka je siya, masu siyarwan za su ce su fa dalar nan suna siyar ta 1,000 ne da wani ɗori.
Ai muna kan unified exchange rate ne yanzu. Ai yadda kika faɗan haka ne a gwamnatance yake. Saboda mai girma shugaban ƙasa da kansa ya ba da wannan. Kamar ce subsidy ne haka ma wancan yake. Amma Matsalar da aka samu shine tattalin arzikin ƙasanmu mun sa policies, wato fiscal dokokin ɓangaren bankuna suna karo da fiscal policies
Wato dokoki, eh. Wato suna karo da dokokin da suke na ƙasa.
na ƙasa. Eh, mu nan kin ga nan bodojinmu ɓangare ɗaya a kulle suke. Ta yaya? Doka ta kulle su. Aka ce an buɗe, za a sai da kaya.
Za a shigo da kaya.
Za a shigo da kaya har 40 da wani abu babu kuɗi.
A kuma fitar.
Kamar ki ce yaron ki ne da kike hana shi yawo, zai je zai gudu ya je wani state. Kika ce, misali nake baki don mai sauraro ya fahimci abin da ake. Sai ya ce zai je Kano, kika hana shi saboda ya je Kano gidan yar uwarki baya dawowa. Daga baya kika ce na barka Abba ka tafi. Kika hana Abba kuɗi. To Abba in ya tashi neman kuɗi zai iya ƙodugo ta ko ina ya nemo kuɗi, shi ya barki ne. To yanzu da aka buɗe wannan, saboda an samu matsalan policies ɗin.
Sun yi karo.
Sun yi karo. Kin buɗe ba kuɗi da za a siyo kaya. Nan kuma muna claiming cewa mun koma digital economy, ma'ana za mu sarrafa abubuwa, za mu yi amfani da na'urar kwamfuta mu sauƙaƙa ayyuka.
Na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na'ura kuma haka ne ci gaban, amma mun kulle kuma tattalin arzikinmu under globalized economy. Duka duniya ana oda, mata a ɗaki ta kan sayan kaya a China, India, amma da me za ta biya? Da dola. Tana ciniki, kasuwanta ta daina sayan kaya a Lagos. Mai sai da mota ya koma sayan kaya daga India, Ingila, wasu ƙasashe indirect ma yadda da muke ba mu da alaka da su. Cinikayyarsa da dola yake yi. Kuma duk dabaran da muka yi, dalar za a nemo saboda ita ce reserve ratio. Ba za a da Najeriya naira ta ke lalace ba za ka yi ciniki da sifa ka sai ka India ba. Ba za ka yi amfani da pound sterling da baka same shi through banki sosai ba su yadda ka musu transfer, ka yi musu wire transfer ka kai shi Ethiopia ba. Saboda ƙasashen muna da wasu irin yanayi na financial system, kada ya zama kuɗi ne da za a iya toshe, wato anti-money laundering, dokokin ƙasa za su toshe riƙe kuɗin ba. To lokacin da ake yi, mu muna digital economy, ba mu haɗa shi da physical economy ba. Assumption ɗinmu shine ko ba mu yi noma ba, in muka dogara kan digital za mu ci gaba, wanda ba zai yi ba.
Musamman ga matasanmu masu tasowa.
Matasanmu, in muka tashi duka da za mu iya kwamfutan nan gaba ɗaya mu iya. Ba ta zama daidai da Afirka ba, saboda ciye-ciyenmu, shaye-shayenmu, irin tsarin iliminmu, al'adunmu, addinanmu duk sun saba da wancan. In ba mu yi noman nan ba, babu wani software da za a turo ta ta kwamfuta mu yi downloading ɗinta ta dinga rufe, ta dinga riƙe mana rigunguna ba.
Ta ci da
In muna jin yunwa, babu don mun san information na cewa abinci kaza a Ingila kaza ne, ana noma kaza, muka ki ɗauka, ba mu da tractor gaske, ba mu yi binciken magungunan noma muka yi noman gaske ba. Kawai mu ɗauki information cewa India ana noma buhu kaza a iya yi.
A China ana iya, ƙasar Thailand na iya noma ton kaza.
No, wannan muna da information ne. Information yanzu za ki same shi yadda ake treating ɗin ciwo kaza, amma ke ba likita ba za ki iya faɗin wannan abun nan. To likitan shi ma in akwai su ana cewa akwai robot, akwai waye waye. Mu fa nan wanda zai ganki a nan na gaske likita ne mutum. Ke ma mutum ce, sai kin tashi kin hau motan gaske, ba wai kiran shi zaki a waya maganin ya zo ba, ki je asibiti. To institutions ɗinmu daga makarantu, asibitoci, hanyoyi, gonaki, anguwanni, al'ada ne ke
Addini, al'ada, abin da muke ci wanda su watakila wani ɗan ruwan zafi haka da ɗan wani ɗan chocolate ko ɗan cincin cake ƙarami ya ishi ya riƙe cikinsa.
to ya isa.
Mu kuma muna neman ƙaton kwano ne.
Muna neman katon kwano. In kika je Malaysia su waye abinci ya araha fiye da namu. Mu kuɗin ne matsalar mu, purchasing power ɗin ka kalla. In ba haka ba, ba za su yi rayuwa ba. Kuma abin da yadda ake samun kuɗin akwai shi. Growth ɗin economy, unemployment da farashin aiki a can yana da ƙarfi. To nan sai zama saɓani haka ya muka ce su za mu kwaikwaya. Shi yasa ɗazu nake miki alaƙa don ka je kawai an baka information kamar tallan abubuwan suka yi. Sai nan ya zama shugabanninmu su abin da suke so ne za mu yi. To mu kuma wanda ba mu da hali, mu talakawa ba za mu iya meeting ba. Suna cewa a can za a gyara abin nan yanayi, za a ce kar ku sare itatuwa. Mu nan kananzir ya fi ƙarfin talaka, gas ya fi ƙarfin talaka, duk abin girki.
Ba zai yiwu ba ma.
Wutar lantarki ya yi tsadan da in ka sa kilowatt unit ɗaya, idan kana da mutum huɗu ka buga zahirin magana, za ka gane cewa tatsuniya ce. To wancan dokan ta yi karo da gasken lamarin. Mu nan ne ya kamata mu gyara al'ummarmu, a duba al'adunmu, a duba shugabanninmu, su duba matsalolinmu. Kuma can bature da kika sani da irin mutanen can suna jure aiki. Mu ba ma iya jure. Mu za ki ga a ƙauye.
Wato ganin da muke musu kamar laɓa-laɓa haka, sun fi mu juriya.
A Indiya kina ganin duka gidajen Indiya nan kina ga ba ma'aikatu ba ne? Ki duba yawan al'umman Indiya, a ce miki za su yi noman da za su kawo mana, kina ga zaman banza suke yi?
Gaskiya ba sa zama, tunda dai suna da yawan da zaka ci ba za su iya ci da kansu ba, balle har su siyar ma wani.
To, ki je kasuwa muna sa gwanjo motar su wanda suka gama su kawo mana.
A India kayan su, suturar su su kawo mana.
Wasu irin dokoki suka yi da suka yi riguna over, muna sai mun kashe rigan mu kasa siyan sabuwa original. Saboda muna noman audugan da ya ishe mu ne. Ki duba yawan China ta turo, ki duba Brazil, su buga ƙwallo a duniya, su yi arziki kuma su sake mana noma. Ai ba wai sun mana kwamfuta ba ne. Abincin suka kawo mana da abin da mutum ke sa kuma da takalminsu da rigarsu da jakarsu. Ai ya nuna miki cewa ba sa zaman banza. Mu nan muna da yawa, za a ƙirga manoma miliyan ko fiye da miliyan. A can ba za ki ji yawan manoman ba. Amma tsarin aikinsu da yadda aka ba su ilimi, knowledge ba information ba, ya taimaka wajen raya musu ƙasar.
Sai aiki.
Saboda haka gwamnati Najeriya dole ne ta yi amfani da cewa mu 'yan Najeriya muna karuwa. Saboda haka dole amfani da abin da ya dace, ya wato yadda ƙudurin gwamnati ba za su ci karo da fahimtar mu ba.
Na'am, to masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Za mu tafi hutun rabin lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora, ku dakace mu muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya. Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi a tabbatar cewa an bar shi a waje hayakin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan an shiga ɗaki a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Unity TV.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ya zama kana da wannan tsari da ake kira plan B. Kai ya kasance ka ɗauki rayuwarka ka cokam ka saka shi abu ɗaya. Yau idan wani abu ya samu wannan abin, to sai ka fi kowa shiga tashin hankali da raɗaɗin zuciya. Amma idan kana da wannan abin da ake kira plan B, za ka samu sauƙin raɗaɗi da kuma samun hanyar da za ka focusin rayuwarka a kai. Saboda haka ko sana'a kake yi ko wani aiki kake, duk abin da kake yi ya kasance kana da wani guri kuma da shi ma za ka iya jingina yau idan babu wannan ɗin. Saboda haka plan B duniya ne Alaji. Kar ka zauna ka yi ragwa. A'a, nemi tsarin da ake kira plan B. Ko aure ne, idan kana da mace ɗaya, ƙara ta biyu, plan B kenan. Ya kike kallo na haka? Ni na faɗa? Allah ne ya faɗa. Alaji, ƙara aurenka, plan B kenan.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe.
Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Su kallon tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirin Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, malami a Jami'ar Jihar Bauchi a sashen nazarin tattalin arziki da ci gaban ƙasa, sannan mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Yau kuma shirin namu yana duba ne kan yadda ayyukan gwamnati ke karo da tattalin arziki a Najeriya. Kafin mu je hutun rabin lokaci, mun tattauna batun da ya ta kai kawo a ƙasar nan na kan cewa gwamnati ta ɗibi wato kuɗaɗen ƙasa an tafi taron COP28 Summit da aka gudanar a ƙasar Dubai da mutum sama da 1,000 daga Najeriya, inda wato shi mai sharhin namu a yau Malam Ismail ya ta duba mana yadda batutuwan suka zama sun yi karo da tattalin arzikinmu, kama daga wato yadda za a iya ma ɗaukan koda mutane 100 ne su je can ƙasar su je su amfana da abin, idan suka da gida Najeriya al'umma da dama ma za su amfana da shi, da ma amfani da wato na'urar zamani ta Zoom domin a ga ta yaya za a yi su kasance suna daga nan cikin gida Najeriya. Shirin namu kuma akan wannan batu ya duba yadda wato matsin tattalin arzikinmu da kuma wato policy, wato dokoki na wasu ƙasashe suke karo da tattalin arzikinmu. Najeriya ta kasance muna ɗauko abubuwan da ba su dace da yanayin ƙasarmu ba, kamar yadda shi Malam Ismail ke mana sharhi. Malam Ismail, barkanmu da dawa.
Yauwa, barkanmu dai.
Ka mana mun tattauna wannan batu inda ka yi ta bayanin cewa wasu abubuwan sun yi karo da tsarinmu ne, al'adunmu, yanayin zamantakewanmu, al'ummanmu da sauransu, wanda kuma ba su dace da tsarin mu ba da tsarin da ake shigowa da shi.
Mm. Mm.
Mu koma batunmu na biyu, batun wato jami'o'in Najeriya.
No.
Ƙungiyar ASUU ta malaman jami'a, wanda kai ma ɗaya daga cikinsu ne, suna koka ƙarancin malamai a jami'o'in Najeriya.
No.
Tare da kuma duba cewa baya ga batun ƙarancin malaman, ga kuma batun ƙarin wato jami'o'i 32 da su kansu majalisar dokokin Najeriya suka yi.
Mm.
Ya kake ganin wanda karan da ake samu, waɗanda ake da su ma ana kukan babu malaman sakamakon wasu batutuwa da dama da suke tattare da shi, sannan kuma ga wasu ƙarin 33 da ake ƙoƙarin wato ake rubuta, aka miƙa ƙuduri ko kuma aka bayyana ƙuduri game da su.
Eh to, yanzu ni a nawa fahimtar ina ga cewa ana so ɓangaren wato ilimin jami'a a mai da shi kaman kamfanoni ne. A buɗe kawai duk wanda yake da jari ya buɗe jami'a. Ƙungiyoyin addini su ma su buɗe nasu, masu hali su buɗe nasu. Kowa dai ya zama cewa an buɗe jami'o'i. Kin ga jami'o'in Najeriya sun kai kusan 170. Idan aka ƙara sun kusan abun nan, wanda a cikin jami'a 170 ɗin nan kusan guda 79 da private universities ne masu zaman kansu.
200 da wato masu zaman kansu.
Sannan guda 43 na gwamnatin tarayya, guda 48 na jihohi. Kin ga jihohin mu ma 36 ne da Abuja, a ce ma Abuja ta zama jiha bakwai.
Shida ne.
Misali, amma sai da aka samu wasu jihohin suna da jami'o'i kaman guda biyu. Ƙari ne. Wanda raba sun ba za mu gane ko neman ofis ba ne, a ce akwai VC VC ko akwai wasu colleges ko kuma wani irin growth ba ne a nan. Amma yanzu misali a cikin wannan jami'o'in, in kin lura da yawan ɗaliban da suke neman su je manyan makarantun gaba da secondary, a bara ɗalibai wanda suka rubuta JAMB mutum miliyan 1,800,000. A ciki da wuya jami'o'i su iya ɗiba abin da ya kai rabi. Kuma da za ki ɗauki misali a ce jami'o'in nan guda 170 a raba musu ɗaliban da suka nemi shiga jami'a.
Su miliyan ɗaya da dubu ɗari takwas ɗin, eh.
Kowace jami'a sai ta ɗauki ɗalibai 10,800, sannan a ɗebi duk waɗanda suka nemi shiga jami'a JAMB kenan. A ce duk wanda ya rubuta JAMB ya ci. Sannan waɗannan ya nuna miki cewa har yanzu akwai kasuwar jami'a a Najeriya. Tunda ɗalibi wanda ya gama sakandare mutum 1,800,000 suka sai fom ɗin shiga jami'a.
Suka rubuta, kuma an ka duba duk wanda zaka ga ya rubuta JAMB ɗaiɗai ku ne, ba wai yana da takardar WAEC a hannu ba.
Ko yana da WAEC, mu ɗauka yana da shi ko bayi da shi, ba ma duba damuwa yawansu kawai. Aikin ga ko kasuwa ce.
Ke ce kika ga a tasha fasinjoji sun yi over, ai sai ki siyo mota. In aka ce ana zuwa Abuja ne kika gani. Kin fahimci bayani? Ai policy da ake cewa wani sa yana karo. Bari in miki misali, kwanaki ba ki ga an yi jirgin ƙasa yana zuwa daga Abuja Kaduna.
zuwa Kaduna.
Me yasa ba a yi shi daga Abuja zuwa Maiduguri ba? To idan wannan aka yi jirgin ƙasan guda ɗaya shi kaɗai, wannan tarago ɗayan, wannan taragon suka tashi tafiya na rufin set, jirgin ya tashi kaɗai ya kashe kasuwancin ƙananan motoci, su Opel, su wani duk buses buses ɗin nan, ba don security ba ne. In ma security suka bi motan, in jirgin ƙasa ya tashi a lokaci guda ya loda mutum 4,000, ya kashe tashoshi ƙanana na mota Daga Opel zuwa mai ɗiba mutum 10 zuwa duk ya fi ƙarfin su.
Da dama. Zuwa Sharo.
Haka jami'a, ita jami'a tana ba da skill. Idan aka canza kamar ABU, in suka tsohon jami'an nan na Ibadan, ai malaman da ke ciki, scaling makarantar yana ba da prestige ɗin makarantar, wanda akwai salon karatun da jami'an da duk suka aka ɗauko su daga gurin malaman ma za ki gane halayen su ɗan can ne. Shi yasa kika ga koyarwa, ai ana yin karatu online, ana yin open universities.
Ga su nan da yawa.
Amma halaye ana ɗaukan su daga malami. Za a iya kawo robot guda ɗaya ma ya ta koyar da mutane. Za a iya yin shi a kawai yaro ya buɗe intanet ɗinsa ya karanta. Amma shi koyarwa, ƙa'idan koyarwa, ana son a samu malami ya zama ya cancanci ma, ba wai yana da ma sanin ba ne, akwai qualification na characters.
Wato ɗabi'u da zai iya ɗabbaƙawa.
Ɗabi'u ne. Eh, saboda shi bayan ya yana haifar da wani abu. Tunaninsa na iya canza fahimta. Yakan kawo wani irin masaba wanda in aka tafi, iya tafiya murɗe haka zai dinga murɗar da mutane. Ya da fahimta wadda ta daidaita. Shi yasa ake cewa jurisprudential abu wanda masu ilimi inda suka tsaya ana son ya zama tiryan tiryan ne, ba wai ya zama self shi kai yana koyar da kanshi ba ne. Saboda idan aka samu karatu yana samun babu malinta, babu wanda ya koyar da kai. To in aka samu reform, wato canji da ake samu, wani sa aka same shi a bauɗe. Shi yasa ɗazu nake miki misali kamar taro. Mutum ɗaya is reproduction, kamar haihuwa ne. Ai duk wanda ya je ya samu saniya iri kaza, ya samu wata crossbreeding ɗinsu, akan iya samun irin a ciki. Haka malamin da misali ya je jan ya ji turanci, aka yi taro a turanci a can a Dubai misali, Larabawa ne. Sai aka samu Bafaranshi ya je gurin. Shi kaɗai Bafaranshi ɗayan nan in yana jin turancin, in ya je zai reproducing, zai sake ba ma Faransawa ilimin. Duk wanda ya zauna aji zai koyar da shi ya bashi wannan sani. Kin ga ilimi ana buƙatar sai zama ilimi ne wato ingantacce a gun da ya kamata. To idan da zai samu misunderstanding ko kuma ra'ayinsa ya sha bamban da nasu, in ya gama sai ya soke su, mabiyansa za su soke shi ilimin. To sai ya zama jami'o'i yanzu ana kafa su ƙanana ƙanana ƙanana. To nan gaba ilimin da za a bayar gwamnatin ba za ta iya kare ilimin ba.
Saboda ya zama na kaman kowa ma yana iya zuwa ya koyar ko.
A'a, ai policy ɗin gwamnatin yanzu in gwamnati ba ta so a gama jami'o'i, ita za ta ƙin biyan albashi, ta kawo ƙa'idoji masu tsananin ɗaukar malamin jami'a, har ta kokore su ma indirectly, har su ji ba za su iya zama ba, ta takura 'yancin malaman, ta yi su dole. Ta sani idan misali za a ɗauki malami don ya je ya karatun PhD a ƙasashen waje, a biya miliyan 20, 30, 40, malami ɗaya ya je kamar Malaysia, Indonesia da sauransu ya je ya karatu, gwamnati za ta biya su. Sannan a ce a Najeriya ba za a iya expanding public university ba.
Jami'o'i.
Za ki ga university mai Farfesa 10, 20, 30 a department ɗaya. Akwai su. Jami'ar da aka kafa tun 1960 ana iya a rufe ta wata 3 a ce akwai abin da ta gaza. Sannan a samu private institution ko ta ƙungiya ta haɗa kuɗi, biliyoyin kuɗi. Kin kika ji aka ce jami'a lasisin ta ya wuce biliyan 1.5. A ce an yi shi Lasisi.
Lasisi kawai.
Kai ki za ka ce jami'a ai ba secondary ba ne. Filin da za a mallaka da ƙa'idodin cikata, ko department ne za a buɗe guda guda biyar misali. Ana buƙatan VC ya zama tsohon Farfesa ne wanda ya riƙe wata jami'a. Shi don da kika samu sabon jami'a, Mai riƙe ta he tsohon VC kuma. In kika
Wato sai wanda ya san ma kan jami'a sosai.
Ba za a buɗe jami'a ko da state university, dokokin da ke kanta misali duka wanda zai koyar dakta ne. Ka'idar kenan, in babu dakta sai dai a ɗauki malaman duk a kai su ƙasashen waje.
Su je su yi karatu.
Su je su yi karatu domin su yi saurin kammala. Don a Najeriya ɗalibai sun ma malaman yawa, ba su isa su gama master's degree, digiri na biyu. Za a iya cewa a Kwatano sun je sun gama shekara ɗaya, ko kuma digirin ma su je a shekara 3 a ce sun zo da certificate suna bautan ƙasa. A jami'a a normal calendar, in ba private university ba ban sani ba, sai ya yi shekara 4.
Ko a private ɗin ma dai a Najeriya shekara 4 ne.
Misali a za a iya wasu yanzu ba ga first class ya yi yawa ba, bai zama packaging ba. Ya kamata da idan aka ce first class ne, ba za a iya samun first class biyu a graduation ɗaya ba. Ai first class ɗin sai ya rasa yaya aka yi karatu ya zama har first class mutum biyu, ta ina aka bi. ABU Zaria ki duba girman ta, ki je ki ƙirga first class ɗinta. Amma da akwai inda za a gama first class, kamar Uniben an ce su yi first class nawa ne kwanaki, first class har na ban tsoro. Kusan kowa an kure ilimin. To abin da ake nufi shine idan jarrabawa ta kai jarrabawa, to first class yana da wahala. Ki shekaran farko ki kure, ki shekara na biyu ki kure, ki shekara na uku ki kure, ki shekara na huɗu ki kure. Ba jami'a ba ce. Jami'a in aka haɗa ta kai malamai suka kai malamai, wallahi za ka je digiri na uku akwai wanda za a tambaye ka, ka gamsu. Har yanzu akwai binciken da ya kamata ka ƙara yi. Shi yasa ake kiran shi bincike, research ne. To idan jami'a ta yi ƙarama, to certificate ɗin da waye za a samu wani abu wanda ba a iya control ɗinsa. To wata rana kuwa university za a iya sayar da digiri ɗin ya zama kaya ne, commodity ne. Ba ka yi karatun ba.
Iya kuɗinka iya shagalinka.
A ya za ka je ne ka tara ma malamai guda uku su yi su baka ka tafi su ƙara yi. Amma jami'an gwamnati an kawo ɗan kudu, an kawo Farfesa ɗan abin nan kamar ABU, kamar in suka kamar waye, babu ƙabilar da babu a ajin ma, babu ƙabilar da babu. Ya tabbatar da gurin wato jami'a ne. Sannan kuma ga ɗan mai kuɗi, ga ɗan talaka.
Ga ɗan talaka.
Wani ɗan talakan ƙwaƙwalwan gaske ne da shi. Sai yi in ana yi ana yi za a gane. Kai wani sa'i malamin ka ba da assignment, akwai ɗalibin da sai ya baka tsoro kuma ka tabbatar yayin. To abin da ake nufi shine ba ana cewa yi lasisi ba. To amma wa'annan da inda 'ya'yan mu talakawa za su iya shiga, a kula da shi mana. Domin shi ne
Wato kamar jami'o'in gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi.
su ne na talaka, su ne wato kuɗin da za a biya kaɗan ne. Shi ne za ki samu aji ɗaya mai ɗalibai 500, 300, kuma ki tabbatar da duk ɗalibin da ya ci a ɗala 500 a aji ya samu maki 50 a koyarwa, in dai ba satan ansa ya yi ba.
Gaskiya ya mai da hankali
To idan aka sa shi a aji mai mutum 30 da kanshi, in kuka mashi kaɗan, wallahi jarrabawan ku sai ya ce ɗin. In dai ya ce 50 a cikin koyarwan ɗalibai 500 ko 300 ko 200, idan ka aje su 30 ka koyar da su, to assignment ma baka buƙatar shi.
a cikin wannan yawa.
Don a gun zai ma assignment ɗin, ka san ya saba gwagwarmaya. To nan gaba idan gwamnati ta ba da wa'innan lasisi, to malaman kuma suna ƙaranci a na gwamnatin tarayya da na jihohi. Sai ya zama cewa yara ba sa iya kammala digiri ma na biyu a shekara 2, sai sun kai shekara 4. PhD yana shekara 10 ba a gama ba saboda yawan ɗalibai da kuma ƙarancin malamai.
Wai.
Ratio ɗin teacher da malam ya yi yawa. To gaskiya malaman za su dinga gudu suna koma private. Wa'innan da ake ba su license. Daga nan kuma ilimi zai ƙara tsada. Daga nan kuma ɗan talaka zai wahala. Sannan kuma karatun jami'a zai zama sai wane da wane a Najeriya.
Na Malam Ismail, wato shugaban sashen ƙungiyar ɗalibai ta Jami'ar Ibadan, wato ASUU na reshen Ibadan, Professor Ayo Akinwale, ya ce fa malaman jami'o'in Najeriya da dama suna haura ƙasashen ƙetare ne domin neman wato wani abu mai gwaɓi. Kuma mu a nan yawanci malamai mukan kalle su kamar mutane masu son gina al'umma. Tunda malami zaka ko wajen karantarwarsa yakan sauka daga ma abin da yake karantar da ku, Kamar yadda ka faɗa, malami yana da kyau ba wai sai a takarda ba, domin akwai abin da za a koya da shi. Mun sha ganin malamai da dama sukan sauka daga kan abin da muke karantawa su koyar da mu wani abu ko yaya za a yi mu cimma nasara a rayuwarmu.
Gaskiya. Gaskiya.
To sai muna kallon malamai a matsayin masu gina al'umma wanda burinsu a kan al'umma na da matuƙar ƙarfi. Me ke janyo malami ya tattara ya ajiye wannan kima da daraja da ake ganin shi da shi ya koma wata ƙasa ya bar al'ummarsa?
Na farko dama idan malami yana da qualification ɗinsa, sai ya zama cewa ya kai Farfesa ko associate ko senior lecturer.
Mm. Mm.
A inda Najeriya yanzu take, albashin Farfesa ko official rate ne da ƙyar iya kai dala 600.
Mm.
Ga inda a ƙasashen waje inda da zai tuƙa mota za a bashi wannan kuɗi, ya zama taxi yake tuƙa.
Mm. Mm. Mm.
Ya je Canada, ya je America, ya je Ingila, duk da harajin da yake ciki. Nan fa kafin ya zama malamin jami'a sai ya yi digiri sau uku.
Mm.
First degree, masters, PhD.
Mm.
Shine qualified lecturer.
Lecturer.
Sai ya yi duk wa'innan ya dinga graduating yara. Yaran nan su gama. Wani sa'i za ki samu ɗan secondary school sai ya zama ɗan majalisar tarayya.
Ya je yana karɓan.
Za a iya ɗauka ɗan secondary school ya biyo ya samu kuɗinsa, sai shi ya zo in albashin ya dogara ba zai iya riƙe 'ya'yansa biyu uku a jami'o'i ba. A ɗauki a biya kuɗin makarantu. Kwanaki kamar jami'ar Bayero University Kano ne ko ina ji ta ɗauki tallafi ma dukkan malamanta na cewa za a ɗauki nauyin yaran malaman, saboda sun kwatanta ilimin ka da yara huɗu albashi ba zai riƙe maka yaran ba. Har suka ce biological sons.
Wato wannan ɗanka na jininka, ba wai wanda ka ɗauka.
Ki ji ba? Sabagen ma ana ganin akwai alamar za ka ɗauki ɗan ƙanwarka kowa ya shiga. To sai ka masa birth certificate da wasu abu. Ki duba yadda malamin ya zama ba zai bai da ƙima.
Ƙarfin da eh.
Ai ƙima. Ai ya kamata ma idan ya ɗauki a ƙasar nan jami'an tsaro da suke gama NDA, an taɓa yayin da motoci aka ɗauka ana ba ma masu anini ɗaya biyu uku na soja.
Mm.
Sun gama NDA ba su 307 da kyauta ke ma wayannan da custom da immigration an ba su. Dalili, ai sun gama sun san tsaro kuma suna da bindigogi. Amma malaman jami'a idan ni ban taɓa gani an ce set kaza ko da ai competition ne a zo a ce an ɗauki mota an raba musu ba.
Mm. Mm.
Ko na biyu a ce miki a masu first class a tara su a ba su da an ba su aiki automatic su shiga, sannan kuma an ƙara ba ma malaman da suka koyar da suka zama first class kyauta ba, award na gwamnati.
Mm. Mm. Mm.
A dole malamin jami'a idan ya zama economics ɗin ta zama tattalin arzikinsa ta zama kuɗi ne ke baka kima da daraja a idon al'umma, sai ka ne tafi neman kuɗi.
Mm.
Amma idan mutunci da abin da ya kamata yakan sa a gyara, saboda corruption, cin da rashawa ya lalata ƙasa, ya zama babu wanda ya duniya da gaskiya za a ce wannan gwamnati za ta kare shi.
Hanci da rashawa. Mm.
A'a, idan yana da kuɗi ne zai iya zuwa a yi shari'a da shi kuma ya wuce shari'a. Kuma in kana da kuɗi ko ka ci hanci da rashawa, kotu za ta iya yanke ma hukunci a kai ka prisoner, gwamnati kuma ta sake yafe maka.
Mm. Mm.
Saboda you are relevant.
Mm.
Ta ina ka zama gwamnati relevant? Za a yi amfani da kai a siyasance ka kawo al'umma. Idan haka ya faru a ƙasar nan, kana da ilimi, kana fahimtar al'amurra, ya za ka koma kuma ka shiga tsarin da kai za ka mutu kuɗin fanshon ka da ƙyar ne, za ka mutu a kwatas, ba za ka iya gina in kuɗin ka yi su ba ka taɓa gini ba har abada. Har abada ne, domin kuɗinka yana komawa kan haraji da kuma riƙe 'ya'yanka.
Mm.
Kin gane? To gara idan kai ma gwamnati hidima iyaka kai ba bawa ba ne.
Mm.
An kai system ɗin da wato ɗaliban ma kuma sai a ce wai za a ba su scholarship.
Mm.
Ba ta faɗa ba? Ba a gama biyan albashi ba.
Mm. Ga allowance allowance.
Ba a ga allowance ba. Amma kuma wai za a ba ma ɗalibai scholarship. Ai gwamnati tana cewa malaman ba a ga kimansu ba.
Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity, inda yau muke tattauna batun yadda ayyukan gwamnati ke cin karo da tattalin arzikin ƙasa. Kuma shirin namu ya samu bakuncin Malam Ismail Bello Usman, malami a jami'ar jihar Bauchi a sashen nazarin tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Malam Ismail, ka kawo batun wato ba a gama ba a ganin malamai da kima. Cikin shi bayanin wato Professor Ayo Akinwale ya ce matuƙar wa'annan malamai masu kimar, wato kamar professors professors da kuma dakta dakta waɗanda suka yi da suka san kan ilimin, tunda idan suka nemi aiki a wasu ƙasashen ƙetare, inda kamar ka kama misali ƙasar Canada da ina ne, daman neman irinsu ake a irin wannan ƙasashen. Ya ce matuƙar kuma za su tattara su bar Najeriya sakamakon halin rashin albashi mai kyau, rashin allowance, rashin kima da ba a ba su a ƙasa da sauransu, to makomar jami'o'inmu ko kuma makomar ilimin ƙasarmu zai koma cikin wani halin ƙaƙanikayi.
Eh, ai gaskiya ne, kamar ɗan da ke gaya miki. Shi malami ko na primary ne ko na secondary ne, balle na jami'a, duka kamar mutum ne yake haihuwa. Shi yasa ɗan nake gaya miki, shi wai ka karanta a intanet, in babu malami karatu ba zai yi ba. In ba haka ba, wannan shi ake kira information. Kowa kuma zai yi shi.
Wato in karanta dama wannan information ne na samu.
Bai ba shi ake magana ba. Knowledge kuma shi ne ilimin da ka tara. Ai ba da za a ce wai farfesa iliminsa a wannan ɓangaren daidai yake da wanda yake da NCE, har abada ba zai ba.
Ba zai yi ba.
Kuma amfanin da ya yi kafin ya zama farfesa, kamar uwa ce ta haihu ‘ya'ya, ta haihu jika, wato ya haihu malamin jami'a, ya haihu wanda zai koyar da hawan hawa. Tunaninsa, fikiransa a lokaci guda duk zai iya musu santa, wato zai iya kiransu, zai musu nasiha a taro ɗaya, zai dawo da su layi. Kamar kece da jikokinki, kin ga jika sai ta dinga wasa da kakanta, amma ba ta wasa da ubanta ba.
Wane ita?
Amma ai yanayi ne na rayuwa yayi daidai. Farfesa akwai inda zai je zai gane akwai matsala. Daga ya duba yadda malamin ya koyar da sakamakon, in ya cancanci malantan, zai gane ga inda abin yake, sai ya kawo maslaha mai sauƙi. Kin fahimta? Abin da yasa nake miki haihuwa ne. Idan likitan ƙwaƙwalwa ko likitan kunne ko likitan ido ya Allah ya taimake shi sakamakon ya koyar, ya ga jinya kamar na mutum 10,000 zuwa 20 a asibiti, kamar a ce teaching hospital. Sai ya gane wata dabara, shortcut. Me shortcut? Sauƙi na wanda ba a yi test ɗin nan ba za a yi amfani da shi. Wallahi ina so su ɗalibai masu albarka zai ce to da kawo mai ciwo kaza, ga yadda za ku yi a huta. Kin san ƙa'ida sai ta aune aune ko? Wannan dabarar zai iya ɓoye ta ya ki gaya ma kowa.
Kuma shi yau da gobe experience ne ya bashi wannan.
Experience ne ya bashi. To in ya buɗe wani asibiti za ga yadda ya misali ya tsawwala kuɗi, bai tsawwala ba. To wa'annan da bai koya musu ba.
Saboda an yi gwagwarmaya kafin aka kai inda ake.
Kin gani? To kin ga likita ɗaya zai iya koya ma likita 1000 ɗalibai. Manomin da ya iya agricultural engineer ɗaya zai kawo manoma irin wa'annan. Wanda iya larabci ɗaya zai iya koyar da masu jin wanda ba sa jin larabci mutum 1000. Kin ga asarar su asara ce na ƙasa gaba ɗaya.
To Malam Ismail Bello, godiya ta musamman da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda yau muka tattauna yadda ayyukan gwamnati ke cin karo da tattalin arzikin Najeriya. A madadin shi bakon na da ma abokan aiki na na tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada ni da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity. Unity.